Yanzu mulki nawa ne ne? Ɗaukaka ta wace ce? Kuma Allah ya ce wa tilkal ayyamu nudawiluha.
وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله من
Ya yi sanan wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi. Waɗannan kwanuka ko shekaru da kake gani yau da gobe, Allah yana zagayawa da su ne tsakankanin mutane. Idan aka ce yudawilu, abin da yau a nan, gobe a can, shi ba a can. Shi kisa ake ce ma ƙasa daula. Mulkinta zai iya kasancewa a hannun Batibe, zai iya kasance a hannun Babarbare, sai tashi koma wurin Buzu, sai tashi koma wurin Bazabarme, sai tashi koma wurin Bagurme, sai tashi koma wurin Bihilla ce. Kuma kowa ba koshi ba ne yake. Idan kalasa kalasa kana buɗe baki a ce kai da Allah tsaya a na gaba. Yadda ka san babu wani ɗan adam da yake rayuwa ya dawwama da rai, haka akwai shi wata nan za a ƙwace ran ko? To haka nan babu wani mutum da yake dawwama da mulki, ko wata ƙasa take dawwama da mulki, ko wata daula take dawwama da mulki. Yau in ku ne, gobe ba ku ba ne. Dan haka duk wanda lokacin ta yayi ko wanda lokacin shi yayi, ko yana ji ko yana rigima, yadda aka karɓa daga wurin wani haka za a karɓa daga wurinka. Don haka Faransa sai ta yi haƙuri, ƙila lokacin ta ne yayi. An ci duniya, an yi zalunci shekaru, kuma yanzu an yi ƙasa. Duniya ban mai ƙamnarta ba, ta birge kowa, kowa ya sake ta, kowa ya tsine mata, kowa ya ƙi ta, he korarta ake. Tarayyar Turai da suka riƙe duniya, lokaci ya mai adalci ma in lokacin shi ke karɓa ake, bare mai zalunci. Da haka nan ko sun yarda ko ba su yarda ba, ko mabagoya ban su gane ko kada Allah sa su gane, idan lokacin yayi tahiya za su, idan lokacin kaskanta su yayi kaskanta za. Kuma wallahi ba za a gushe wannan duniya ba sai ka ga Faransa ta koma talaka, ba a ma san da ita ba. He can shekaru ya kaji wani a ce Faransa ba ta taɓa riƙewa, kamar yadda Farisa Iran ta taɓa riƙe, yanzu he labari. Rum ta taɓa riƙe, yanzu he labari. Wani ma labari ake ce wai an taɓa haka, a ce eh, to haka da Amerika da Faransa za a yi da sauran kowa ina. Kenan mulki na wane ne? Sai muka rungumi kaddara. A nan ilimin addini ya taka rawa, mutane suka san cewa abin nan na Allah ne, shi ke ba da, shi ke karbewa. Wani mutum dan iya makirci bai iya kulla maka makirci sai in Allah ya ga dama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke ce ma Abdullahi dan Abbas, ya gulam, ya kai yaro, inni uallimuka kalimatin, zan sanar da kai wasu kalmomi, a wata ruwaya za su amfanar da kai. Yace ihfazullah ya hafazuka, ihfazullah tajiduhu amamaka. Sai ce wa iza sa'alta fas'alillah, wa iza sta'anta fasta'in billah. Sai ce wa alam anna al ummata law itama'u ala shay'in, law itama'u ala shay'in ala an yanfa'uka bi shay'in, law itama'u ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka. Ha ilau law itama'u ala shay'in yadurruka al an yadurruka, law itama'u ala an yadurruka bi shay'in, idan da za su taru akan su cutar da kai da wani abu, lam yadurruka bi shay'in, ba su iya cutar da kai da komai sai da abin da Allah ya riga ya rubuta maka. Sai ce rufi'atil aqlam, alƙalamin da aka yi rubutun ka samu kaza, ka yi kaza, ka riƙe kaza, ka rasa kaza, alƙalamin an ɗauke shi don an gama rubutu. Takardar da aka yi rubutun ta bushe, ba za ta goge ba, haka yake, ba ka iya ƙarawa, ba ka iya canzawa. Sai muta kenan duk abin da ka ga ya samu, kai ne kake tunanin wane ne, wanan sababi ne, ba shi ba ne, Allah ne ka haka. Mai imani sai ya mi sai rungumi kaddara. Sannan abu na game da musulunci ya taka rawa a cikin shi. Ko Faransa ba wai buƙata mako ne dirafanta ba, A'a, tsakankaninmu da ita aiki ne muka ce a yi adalci, in ta yi koyau in ta yi ta zamna, in ba ta yi ba kuma he mu raka su. Shi ne kawai. Amma wannan zama na bauta wai mu zamanto a'a mu ana cin arzikinmu kuma mu ne mutsiyata na duniya, kuma amma daga ƙarƙashin ƙasar ma ka ɗauki arziki, wani convention na banza wai an sa hannu dukkan ƙarƙashin ƙasar mu na Faransa ne da 'ya'yanta. A waɗannan 'ya'ya su ma su je su gadi ubansu, mu ma mun gadi iyayenmu. Tunda ubansu bai da abin da zai gada, ayi haƙuri, talauci ayi haƙuri, Faransa ayi haƙuri da tsiya. Haka Allah ya yi. Haka Allah ya yi ku mutsiyata, to ku yi haƙuri da tsiya. Sata ba ta mai da ka mai arziki. Yau ma ba bakin su ba ne, mu ne muka ƙi su ko suka ƙi mu. Iyayyar su ita ce ta kasu ne, zaluncin su ne kai haka, rishin hankalin su ne kai haka, rishin albarkar su ta kai haka. Amma ba wani yau ne bambancin Faransa da Rasha da wai dukkan su kafirai ne. Ne bambancin su da China mu a wurin mu duk kafirai ne. Dan haka nan wanda a tandun kwalli ma akwai gabas, wanda ya dama dama da shi za a yi. Abu na gaba, muna so jama'a, ba a taɓa samun hutu da hutu. Kun san duk waɗannan galiban masu hayaniyan nan ai kun san cewa 'yan boko ne wanda suke hayaniya a ba su mukami. Sun saba yin haka, in an yi haka sai ta surutu a ce ga wasu suna adawa da abin, suna goyon baya a ba su mukami. To ko ɗaya bai kamata ba ba. Su haƙura yadda kowa haƙura, a nemi wanda ya iya abu a bashi. Kuma sannan su ma karan kansa su yi adalci, kasa zalunci ko da wane ne, kasa zub da jinin kowa, su mishi gaskiya. Ɗan ƙasa ne, ɗan Nijar ne, musulmi ne. Wata rana shi ma zai samu dama kamar yadda kai ka samu dama. Don haka in ka samu dama i gaskiya da adalci, radda aka samu dama kanka kai ma gaskiya da adalci. Sannan ba ma goyon bayan wani mutum ya zama rago, ya zama cima zamne, don ba a taɓa samun nasara ba da ragwanci. Kun san dai ai Nijar akwai matsala ko? Kuma musamman mu ɗauki duk irin ilimin da ka sani a duniya fa, an tura ɗan Nijar yayo irin shi sai dai yake aiki da shi. Kuma ɗabi'ar ɗan Nijar ce. Yanzu wanda aka tura kuɗi aka hudda na Nijar na ƙasa aka kai su suka yi karatun aikin noma. Galiban ɗinsu da suka zo sai suka ƙi yin gona, sai suka koma university karantarwa. Abin da yake koyawa bai iya shi ba, abin da ya iya kuma bai yi shi ba. Kaga mun zuba maka kuɗi a banza, ba za mu yarda wannan ba. Ka karanta gona, dawo gona. Ka karanta kiwo, dawo mu ganka da raƙuma da shanu da tumaki. Ba mu yarda ba. Kawai haka ka je ka yo karatu, mu zuba kuɗi na banza, ka je karatu ka zo ka ajiye shi ka raka koya mu abin da baka iya ba, kai baka gane mu mu gane ba. Akwai wanda ya je karanto likitan dabbobi ne, zai iya ma dabbobi operation, yayi kaza yayi kaza, kuma ya je ɗauki lakire ya koma lakwal. A'a, ba aikin ka ba ne, dawo kai aikin ka. Wannan shi kashe Nijar fa. Yanzu wannan lycée da kuke gani ta mara lycée technique, a cikin ta ba wai lycée bace wanda ake koya maka kawai yin gado da gini, wallahi ba haka nan ba ne. Ka san motar bulak inji na motar, kera shi da gyara shi da kera motar da gyara ta, da akwai wanda aka koya ma. Wai jira yake sai mu gwamnati ta zuba kuɗi ta mishi kamfanin yin mota kana yayi aiki. Shi biro yake so ya zamna ya ta rubuce rubuce da AC. A ba ya zo bai sa bulan riga ya riƙa kullawa yana kuncewa yana ɗaurawa. Yanzu har in je Rasha, in je Faransa, in yo karatu, in zo in zama makaniki, kuma ga suna a Damagaram suna yi ba su iya ba. A dole ka zama makaniki don zuba kuɗi muka yi. Kuɗin ba naka ba ne, namu ne, kaga dole ya zama makaniki. Ko ba haka ba? Irin su ne, to irin su za a huddo a ba kowa aikin shi, a zaƙuro daga wannan university din a watsa ta cikin ƙasa, kowa ya je wurin aikin shi. To da haka ƙasa take tashi. 'Yan kasuwa su kuma lokaci ya ko su ji tsoron Allah. Ba za ku yi amfani da wannan dama ba ku yi arziki. Shi Allah duk wanda ya kuntata ma bayi sai Allah ya kuntata mishi. Baka sayo abu da tsada ba, ka ƙara kuɗi yayi tsada. In taƙa maka jin daɗi, wallahi sai Allah ya ɗora maka wani abin da ba za wannan riba ta samu amma ba za ta baka ka more ta ba. Ku ji tsoron addu'o'in bayin Allah. Ku nemi abu mai albarka.
Ba yawan abu ake so ba, albarkashi ake so. Sannan sarakunan gargajiya, ku ji tsoron Allah, ku zamanto iyayen al'umma da gaske, ba 'yan cin hanci da rashawa ba da yaudara.